Alaihi wasallam: ayatul munafiqi thalatha, idha hadatha kadhaba, wa idha wa'ada akhlafa, wa idha tumina khana. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana alamomi na munafiki guda uku ne. Idha hadasa kadhaba, idan zai magana sai magana sai zama ƙarya. Wa idha wa'ada akhlafa, idan kuma ya alƙawari sai ya saba. Wa idha tumina khana, idan an bashi amana sai ya ci wannan amana. To waɗannan alamomi guda uku su ne wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda aka samu da irin wannan alama, to lallai ya tabbata cewa akwai alamu na munafurci a tare da shi. Shi kuma munafiki, Allah subhanahu wataala ya ce mana: innal munafiqina fi darakil asfali minan nar. Wato ma'ana munafiki wutansa tana ƙasan wutan kafirai. Saboda haka, wal iyaz billah, Allah kai mana tsari da munafunci. Yan uwana, mu sani cewa shi waɗannan abubuwa guda uku da Allah subhanahu wataala ya lissafo, kowanne Allah subhanahu wata'ala ya yi magana a cikin Alƙur'ani. Wato ma'ana da ya ce idan hadasa kadaba, idan zai yi magana ya yi ƙarya. Allah subhanahu wata'ala ya ce: innal ladhina yaftaruna ala Allahi al-kaziba la yuflihun. Lallai waɗanda suke ƙirƙiran ƙarya ga Allah subhanahu wata'ala, to lallai ba za su taɓa rabauta ba. Saboda haka, dan kan neman abincinka ka dinga shirya ƙarya har ka wa mutane da suke cewa idan ba a yi ƙarya ba, ba za a samu abincin da za a ci ba, to lallai ka sani wannan ba gaskiya ba ne. Sannan da ya ce wa idza wa'ada akhlafa, idan an yi alƙawari, idan ya alƙawari sai ya saba. Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani cewa wa aufu bil ahd, innal ahda kana mas'ula. Ku cika alƙawari, domin lallai alƙawari abin tambaya ne. Duk abin da kai alƙawari tsakaninka da Allah ko tsakaninka da wani bawa na Allah, idan baka cika shi ba, sai Allah ya maka tambaya. Sannan da ya ce wa idza tumina hana, idan an ba shi amana ya ci, to amana ma Allah ya magana a cikin Alƙur'ani a kanta. Yace inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha. Lallai Allah subhanahu wataala yana umartar ku da ku mayar da amana ga ma'abotanta. Duk abin da aka ɗauka aka baka amana, kuɗi ne, gida ne, ko wani abu ko na magana, to lallai ka yi ƙoƙari ka mayar da amanan nan yadda aka baka ba tare da ka ci ta ba. Allah ya sa mu dace.